Mai annabi.
Maulana Sharif.
Mai annabi, ba zan fa ban maka sunan nan ba.
To wala shi ai dama na ce namu ne ya ishe su da.
Haya zan baka ko aro?
Ai namu ne dama.
Mu biyu?
A ba ni hayar.
Gaskiya.
A ba hayar kayansa.
Tsaya.
Na'am, Maulana Sharif.
Bara mu gama mai wannan magana.
Na'am.
Yau abinda za mu tattauna shine Shehu Ibrahim da Alƙur'ani.
Wai babbar magana.
Na'am.
Wato ni gaskiyar magana, Shehu da Qur'ani, wato Qur'ani ya zama ɗabi'ar Shehu. Kamar mutumin da yake harkar midiya ne a ce bai da data ko bai da caji.
Na'am.
Kaga hankalinsa To haka Shehu da Qur'ani.
Ba zai kwanta ba.
In yana zaman gida ne, in yana halin tafiya ne, za ga ya buɗe yana taƙara ko yana tilawa. Wannan ɗabi'ar Shehu Ibrahim kenan. Wannan gaskiya ne. Yanzu misali idan na ce maka ai kaulaha, in ka ji zaka tarar da ƙananan yara mazan su da matan su sun yi hadda Alƙur'ani. Kawai misali in ci zan dinga buga misali irin makarantar Shekha sai da Maryam, wanda yake nan ba zai gane ba.
Haka. Saboda ba kowa ya kai can ba.
Yawwa, sai sa to bari in bashi rance a aljihunsa.
Me kake nufi?
Yawwa, abin da nake nufi a garinsa ko a kusa da shi, wanda Yoruba ba sai ya tsaya tambaya ba. Misali bari in ɗauki nan kusa. Idan ka ɗauki Gusau, gidan Maulana Shehu Balarabe Gusau radiyallahu anhu, zan da zaka je ka tarar da babbar makaranta jami'a guda a Hizburahim, Talamizatu Sheikh Ibrahim. Yes.
Okay. Dama ƙarshen sunan kenan.
Ƙarshen sunan kenan.
Kowa Hizbur Rahim, Hizbur Rahim ya sani.
To ai ƙarshen ne ba a ƙarasawa.
To.
Amma ƙarshen dai haka zai sunan.
Na'am.
To wannan makaranta ce da zaka je ka tarar da Qur'ani. A nan makaranta fa aka samu da ya fita daga makarantar ya tafi musabakar karatu ya wakilci Najeriya, aka haɗu a duniya ya zama na ɗaya. Shi ne Malam Sadiku.
Daga Gusau.
Daga Gusau Zawiya.
Kuma daga Zawiya.
Daga Zawiya nan gidan Shehu Balarabe. Kuma wani abin da zai baka mamaki, ita Hizbur Rahim ɗin nan kar ka ɗauka na ce Gusau ka ɗauka, wani mai sauraro ya ɗauka a iya Gusau ɗin take. A'a, tana da rassa sun fi 1000. Kuma duk rassanta in ka ji haka zaka je ka ji Qur'ani da Larabci kamar yaran gidansu.
La ilaha illallah.
Wannan kuma wannan ɗaya kenan fa. In ka dawo Kano, idan shi ma Tijjani dan Usman Zangon Bare Bare, ta hannun Maulana Shehu Haruna Rashid Fagi da Shehu dan Almajiri, haka zaka zo ka tarar da su ma Madinatul Ahbab wa Talamizul Qur'an. Yadda suke, ni da nake zaune ban san adadin Madinatul Ahbab guda nawa na sani. Rassan Madina yawan nasu ni ban san adadin su ba. Dan na je da yawa cikin Najeriya da Nijar, wanda su ma nan haka ake da Alƙur'ani. Sannan idan muka tsallaka muka yi Bauchi, wannan na bada misali
nan Gusau ga Kano, sai a ɗan yi ƙasa kuma,
ga Kano, ga Bauchi, wato mu tsallaka Bauchi. In ka je ka samu asasa ta Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, haka zaka je ka tarar da tana da rassa ɗaruruwa. Cikin rassan ɗayan a karɓar kalla. Sharif, mun taɓa magana ɗaya da wani daga cikin masu rassan mu'assasa ta Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Shi ɗin reshe ɗaya ne, amma a ƙasansa akwai makarantu sama da 250. Shi ma reshen ya yi rassa sun kai 250.
La ilaha illallah.
Kuma dukkaninsu da hadda Alƙur'ani.
Shi ɗaya ne a cikin rassan mu'assasa.
Na'am.
To shi kuma ya yi reshe 250. Haka kake nufi?
Haka nake nufi.
La ilaha.
To kaga sauran rassan su ma ba su adadin da suka yi ba.
La ilaha illallah.
Sanda muke magana da shi kawai an ɗau shekaru. To la'alla kenan yanzu ba san ma adadin shi ma makarantun nawa ne a ƙarƙashin sa ba.
La ilaha illallah.
So yanzu misali da zan ƙara maka, a cikin dai nan makarantar mu'assasa ɗin aka sami yarinya mace sananne ne cewa Shehu Tijjani haddace Alƙur'ani a shekara 7. Amma idan mai inkari yana inkari, to bari ka ga addu'ar Shehu. Wani mashi ɗaure yana cewa da muna ba da asiri na hadda Alƙur'ani ga yara da muka samu hannun bare bare. Ya ce amma da muka ji Shehu ya yi addu'a akan hadda Alƙur'ani, karamarsa ta zamo sauƙin hadda Alƙur'ani. Ya ce wannan dalilin sa sai muka ce kenan mun huta da asiri ga Shehu ya yi addu'a. Mun huta da ba da laƙani. Shehu ya yi addu'a. Kuma sai addu'ar Shehu dama kai ka san karɓaɓɓiya ce, wanda ma bai daba ga zahiri ma. Sai gashi Allah ya gwada mana 'yar shekara 3. Jika Shehu. Domin 'yar sai da Maimuna ce, ita yarinyar sunanta Ruqayya. Mahaifiyarta Maimunatu da Khairi, diyar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Uwar mahaddaciya ce, yarinyar 'yar shekara 3 ta haddace Alƙur'ani.
La ilaha illallah.
Wanda lokacin da na ga bidiyon na tashi na je har Kaduna, na nemi na je gidan shehi, na nemi mahaifinta Sheikh Malam Umar Fatofan Dogari. Na yi tunani, na yi hira da shi, yasa aka fito da yarinya tana karama sai dai a ɗauke ta a hannu. Wani abin mamaki, duk inda kake so a Qur'ani ka ja mata za ta ɗora.
La ilaha illallah.
Abin da zai baka mamaki, ka ce sura kaza, suratu kaza, kai shiru. In dai ka faɗi sunan kai shiru, daga nan ka ce ta ɗora, za ta gaya maka makiya ce ko madaniya.
La ilaha.
Adadin ayoyin za ta faɗa maka su kuma ga tana ɗaukar ta hannu.
La ilaha illallah.
Sai haka to ko ba a gaya maka ba, wannan fa jikar almajirin Shehu Ibrahim ce.
Kuma wannan misalai da ka kawo mana makarantu guda uku ba fa su kenan ba.
Ya, suna da yawa.
Ƙarƙashin shehu sun fi dubu.
Ne suna da yawa, wai nan na baka takaitattu ne. Ai ban ce maka ba tafi guru ba. Gidan Shehu Gibri ba. Ai ban ce maka mu ƙara sayarwa ba. Mu je can sanawiya ta Shabul Fatih, duk ban ce maka ba tafi nan ba. Na tsaya kawai iya guda uku ne.
La ilaha illallah.
Shehu Ibrahim.
Mai gora ne ya ce da almajiran shehu?
Ai sai ce siffar su dama aikin su sallah, karatu, sai yawan zikiri da yaban nabiyu da shehu, ba su ko gajiya.
La ilaha illallah. Za ka yi mana goran nan da Allah.
Allah sal Allah sal Allah sal nayi.
To.
Allah sal.
Wannan ya nuna na fitar da wani statistics. Na ce yanzu haka a duk duniya ba waɗanda suka kai almajiran shehu har da Alƙur'ani.
Eh to idan da akwai za mu iya sani.
Yadda lissafin yake. A duk duniya Najeriya ta fi kowa haddace Alƙur'ani. Mahaddata. In ku aka ce Najeriya ta fi kowa yawan mahaddata, to baka da buƙatar a ce maka a Najeriya suwa suka fi yawan haddacewa. Gidan Sheikh Isyaku Rabi'u rabar da shi ake. Arzai rabar da shi ake. Ko ina.
Gidan Shehu Salisu ɗan ruwan tsa.
Dan ruwan tsa rabar da shi ake yi. Ko ina gashi nan. Ko ba haka ba ne ba? Kano, wajen Kano, duk inda ka ci babban almajirin shehu to zaka ga gidan Qur'ani ne Da gidan ilimi.
Gidan Qur'ani. Eh, kuma gidan Qur'anin kaga haddasa ake yi.
Wannan ya nuna maka cewa gaskiya maganar nan gaskiya ce, cewa yanzu a duniya ba waɗanda suka kai almajiran shehu yawan haddacin Alƙur'ani.
Wannan gaskiya
Wannan kuma waƙi ya tabbatar, ba shaci faɗi ba ne ba.
Gaskiya ne.
Yan uwa, kun je da muka tattauna kan shehu da Alƙur'ani, ga yadda Maulana ya kawo mana misalai, wanda bai je Kaulaha ba to ya zo kusa da shi ya duba ga makarantu nan, mun kwatanta da Hizbur Rahimi, mun kwatanta da Madinatul Ahbab da Mu'assasa, wai ba a ma je irin su gidan Khalifa Sheikh Ishaq Rabi'u ba, a je irin su Arzai ba, a je irin su Madinatu Guru, Madinatu Yarwa da sauran gurare ba. Insha Allahu a bidiyon mu na gaba za mu tattauna akan wata mas'ala cikin hira gidan shi. Maulana, ai sallama da masu sauraro.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ni ma ina ce muku bisalam, sai mun haɗa bidiyo na gaba.